Takarda ta hito daga EFCC cewa wannan maganganu da ya yi to maganganu ne na banza na yohi, kuma EFCC ba ta nema ne kuma ba ta da wata alaƙa komi a kansa. Amma dai ni ina ta'allaka wannan abu bisa ga shi His Excellency Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ba komai ba ne yasa aka mai irin wannan abubuwa da mun ka riga mun ka kai ƙarshe ko mun ka ɗauka ai ita Zamfara ta Mai Bulawus mun riga mun kai ƙarshe, kuma mutane al'umma su sun ka hito sun ka ce Mai Bulawus ya hito ya hito ya nemi wannan kujera ta jihar Zamfara, ya nuna shi bai da ra'ayi. Sun ka matsa masa akan cewa su dai suna so ba don komi ba, kasancewar matsayin shi na ɗan kasuwa babba, kuma kasancewar abun da aka gare shi ne kuɗin shi ne wa'anda aga hannun shi wanda yake kasuwanci yake ɗauka yana taimakon al'umma daban-daban da su, yana ba mutane jari, kama daga a ce misali mata, maza, duk akwai wanda ake ba jari haka daban-daban. To kaga irin wa'annan abubuwan su ne al'umma ke gani suke ɗauka cewa to wanda ka masu irin haka da dama wadda aka gare shi tashi ce, to ina ga ya samu damar da ta wuce wannan. To shi a dalilin da yasa mutane suke ta kira akan haka. To alhamdulillah kuma ya karɓa ya ansa. To kuma dai an zo dai ana ta gwagwarmaya irin haka. To in Allah so ya yarda muna tunanin muna da nasara kuma za mu anshi wannan kujera ta jihar Zamfara cikin sauƙi, cikin nasara insha Allah. Harko jihar Zamfara tsaye take dai kamar aya. Abin da yasa na ce ma haka, mutane suna cikin fatara, mutane suna cikin damuwa da babu wasu harkokin wanda aka yi, babu wani abun da ake yi ma mutane wanda za a ce gashi suna jin daɗi a rayuwarsu, wanda ya shahi harkar taimako wanda za su ji sauƙi ga rayuwarsu. To in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan kujera, abu na farko da za mu fara yi, za mu ba da tsaro. Mun san babu tsaro a jihar Zamfara. Insha Allahu za mu ba da tsaro a jihar Zamfara, kuma za mu taimaki matasa da ayyukan yi, kuma za mu taimaki mata mu ba su jari su yi harkokinsu su yi sana'a, kuma za mu taimaki harkar abin da ya shahi harkar noma. Musamman muna son mu ga noma ya bunƙasa a jihar Zamfara, ba don komi ba saboda idan noma ya bunƙasa a jihar Zamfara ba mu tunanin wasu mutane za su hito suna cewa an yi musu wani abun da ba shi ba ne. Amma noma ba zai bunƙasa a jihar Zamfara ba sai an samu tsaro. Tsaron nan da za a samu to shi zai ba da damar cewa za a shiga ƙauyuka da ko ina a je a yi noma. To abu na uku zan ce maka akwai abun da ya shafi harkar lafiya. In Allah ya so ya yarda ita ma za mu ba ta muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Abubakar Ijaba.
A Ijaba, wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Ijaba, kusan kowa san ka a siyasance, ya san ka ne a gidan siyasar musamman a wannan lokaci a siyasar Honorable Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, a ɗan takarar gwamna a jam'iyyar SDP. Wanda kwatsam mun ga wani labari na yawo a kafafen sada zumunta cewa wannan mai gida naka hukumar EFCC na neman sa ruwa a jallo. Kuma kwatsam sai kuma ga wata sanarwa ita ma wadda wasu na zargin cewa shin takardar daga hukumar EFCC ce ko aka sana haka. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san menene ya faru har ake wannan zarge-zarge.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ibrahim Abubakar Ijaba. Kusan dai duk wanda ya gani ko ya san kowa an misali. Abu na farko dai ana ta akwai wani wanda ya yi rubutu akan shahin shi na Facebook, ana ce mashi Abdullahi Sa'idu Shugaba, shine sunan shi, shine wanda ya yi wannan rubutu ga shahin shi na Facebook na wasu maganganu wanda ba su da daɗi zuwa ga His Excellency Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. Amma ka san duk abin da za ka yi kai mai burodi ba zai yi mutum ya kasance cewa Ya yi abu kai tsaye ba, ba tare da yana da wani hujja ba. To bayan ya yi wa'annan abubuwa ya ƙare, shi ne yanzu dai a ƙarshe takarda ta hito daga EFCC cewa wannan maganganu da ya yi, to maganganu ne na banza na yohi, kuma EFCC ba ta nema ne, kuma ba ta da wata alaƙa komi a kansa. Amma dai ni ina ta'allaka wannan abu bisa ga shi His Excellency Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ba komai ba ne yasa aka mai irin wannan abubuwa. Kasancewa mutum ne wanda yake ɗan kasuwa, yana taimakon al'umma, yana ba mutane jari haka daban-daban. To shi a dalilin da yasa ina ganin wannan abubuwa sun fi fito, Mai Burodi.
To ganin cewa ƙila babu rami, me ya kawo maganar ramin?
To kamar me kenan?
Kana ganin haka kurum an ka ƙirƙiri abun an ka ɗora ba tare da ƙila ya yi wani aiki na gwamnati ba ƙila, ko kuma ya anshi wata kwangila ƙila a wata gwamnati ƙila ya ƙi?
Masha Allah, na ji daɗin wannan tambayar da ka yi. To shi dai ko da ya tashi a jihar Zamfara ya tashi, ba wani gari ya tashi ba. Kuma duk wanda ya san shi ya san shi, shi ɗan kasuwa ne kuma babban ɗan kasuwa. Don ko da ya tashi yana kasuwanci bai san komai ba a gidansu, ba abin da an ka sani in ba kasuwanci ba. To kasancewar kasuwancin da yake yi, alhamdulillahi, kasuwancin nashi ya bunƙasa sosai ƙwarai da gaske. Ba shi ba, ko yaran shi ɗai, kasancewar abubuwan da suke mutanen al'ummar jihar Zamfara na taimako shi ke ne ba ƙaramin abu ba ne. To ina ganin shi a dalilin da ya sa mutane sun kaga sun zaɓe su hito irin haka su ɓata mai suna. To amma dai ai ba zai yi irin haka ba, tunda an san ba wata kujera ya taɓa riƙawa ta gwamnati ba, ko abun da aka gare shi wanda yake ɗauka yana bayarwa ba ga gwamnati ya same shi ba, kasuwanci ne yake yi.
A gashi kun fito takarar gwamna kuma kun fara fuskantar irin waɗannan ƙalubale. Waɗannan ƙalubale da sun ka fara zo muku, ya kuke kallon su kuma ya kuke ɗaukar su?
To alhamdulillah, Mai Burodi, wannan ƙalubale muna ɗaukar su mataki ne na nasara gare mu. Saboda duk hidimar da zaka shiga akan ta kai tsaye, to idan baka cimma ƙalubale gare ta ba, to baka tunanin zaka cimma nasara.
A daidai lokacin da kakar zaɓe ta shigo kuma lokacin zaɓe yake karatowa, a jihar Zamfara akwai jam'iyyun siyasa mabambanta da kuma ita gwamnati mai ci a yanzu, wato jam'iyyar APC. Kuna da ƙwarin gwiwa cewa za ku iya shigowa a dama wannan siyasa da ku kuma ku yi nasara a zaɓen da ke tafe?
To Mai Burodi, mu abin da mun ka riga mun ka kai ƙarshe ko mun ka ɗauka, ai ita Zamfara ta Mai Bulawus. Mun riga mun kai ƙarshe, kuma mutane al'umma su sun ka hito sun ka ce Mai Bulawus ya hito ya hito ya nemi wannan kujera ta jihar Zamfara, ya nuna shi bai da ra'ayi. Sun ka matsa masa akan cewa su dai suna so ba don komi ba, kasancewar matsayin shi na ɗan kasuwa babba, kuma kasancewar abun da aka gare shi ne, kuɗin shi ne wa'anda aga hannun shi wanda yake kasuwanci yake ɗauka yana taimakon al'umma daban-daban da su, yana ba mutane jari, kama daga a ce misali mata, maza, duk akwai wanda ake ba jari haka daban-daban. To kaga irin wa'annan abubuwan su ne al'umma ke gani suke ɗauka cewa to wanda ka masu irin haka da dama wadda aka gare shi tashi ce, to ina ga ya samu damar da ta wuce wannan. To shi a dalilin da ya sa mutane suke ta kira akan haka. To alhamdulillah, kuma ya karɓa ya ansa. To kuma dai an zo dai ana ta gwagwarmaya irin haka. To in Allah so ya yarda, muna tunanin muna da nasara kuma za mu anshi wannan kujera ta jihar Zamfara cikin sauƙi, cikin nasara, insha Allah.
A gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wasu na ganin gwamna ne wanda yake yin abun a zo a gani a jihar Zamfara. Me za ku tallata ma al'ummar jihar Zamfara ga shi ɗan takarar naku wanda zai sa ƙila su bar Dauda Lawal da sauran duk 'yan takarkarin su na wasu jam'iyyu mabambanta su zaɓi shi Mai Bulawus?
To alhamdulillahi, mu adda abun haɗi ƙwarai da gaske. Ba don komai yasa na ce ma haka ba, na farko jihar Zamfara tsaye take dai kamar aya. Abin da yasa na ce ma haka, mutane suna cikin fatara, mutane suna cikin damuwa, Da babu wasu harkokin wanda aka yi, babu wani abun da ake yi ma mutane wanda za a ce gashi suna jin daɗi a rayuwarsu, wanda ya shahi harkar taimako wanda za su ji sauƙi ga rayuwarsu. To in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu wannan kujera, abu na farko da za mu fara yi, za mu ba da tsaro. Mun san babu tsaro a jihar Zamfara. Insha Allahu za mu ba da tsaro a jihar Zamfara, kuma za mu taimaki matasa da ayyukan yi, kuma za mu taimaki mata mu ba su jari su yi harkokinsu, su yi sana'a, kuma za mu taimaki harkar abin da ya shahi harkar noma. Musamman muna son mu ga noma ya bunƙasa a jihar Zamfara, ba don komi ba, saboda idan noma ya bunƙasa a jihar Zamfara, ba mu tunanin wasu mutane za su hito suna cewa an yi musu wani abun da ba shi ba ne. Amma noma ba zai bunƙasa a jihar Zamfara ba sai an samu tsaro. Tsaron nan da za a samu, to shi zai ba da damar cewa za a shiga ƙauyuka da ko'ina a je a yi noma. To abu na uku zan ce maka, akwai abin da ya shafi harkar lafiya. In Allah ya so ya yarda, ita ma za mu ba ta muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. Akwai abin da ya shafi harka ta ilimi. In Allah ya so ya yarda, za mu ba shi muhimmanci 100%. Za mu ɗauki ɗiyan talakawa mu kai su, wasu tun daga nan za a biya masu kuɗin makaranta, wasu kuma za mu ɗauke su mu kai su ƙasashen waje. In Allah ya so ya yarda, su je su yi karatu su cikin sauƙi kuma su dawo. Don mu idan mun tashi biya ma 'yan makaranta kuɗi, to za mu biya musu kuɗin shekarun da za su ƙara karatunsu gaba ɗaya. Ba za mu biya musu ba wata shekara ta dawo a kasa biya musu, har a ce yara suna can ƙasashen waje babu wani abun da yake gudana, sai an yi a biya musu kuɗin makaranta ba a biya musu ba, har yara su kai suna dawowa. To in Allah so ya yarda, za mu ɗauki irin wannan mataki insha Allah.
A da ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara na lokacin zaɓe su hito kwansu da kwarkwata su su zaɓi wannan takara naka domin su kwashi roman mulkin demokuraɗiyya ta ɓangare ne kamar yadda kace zai yi ma al'umma?
To alhamdulillah, mu muna godiya ga mutanen jihar Zamfara irin yanayin yadda muke gani suna kawo mana ɗauki na hidimanmu, suna shigarta sosai ƙwarai da gaske. To mu mutanen jihar Zamfara mun musu alƙawari, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya ba mu kujerun jihar Zamfara, ya ba mu kujerar jihar Zamfara, ya ba His Excellency Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus kujerar jihar Zamfara, to kusan kakarsu ta yanke saƙa. Kamar bayanin da mun ma dai can baya, za a samu ma matasa aikin yi, za mu ba da tsaro, za mu taimake abin da ya shahi harkar lafiya, za mu ba da ita. Abin da ya shahi kuma harkar noma kuma za mu yi ƙoƙari mu ga iyayenmu ganin abubuwa mutane duk sun samu harkar da za su yi nomansu cikin sauƙi, cikin nasara. Abin da ya shahi kuma harka ta 'yan kasuwa, to muna da tsari daban-daban dama wannan layi namu ne. Za mu ɗauki mutane za su tafi China, wasu za su tafi Dubai, wasu za su tafi irin Cairo da sauransu, duk dai inda ake harkar kasuwanci, to za mu ba mutane dama su tai su je su yi hulɗoɗinsu na kasuwanci suna zuwa Gusau.